Jama'a, ana buga wani game fa a duniya. Wai yau ƙasar China ce ta fito tana roƙon dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, akan su dakatar da ɓarar mata da jiragenta. Su dakatar da ɓarar mata da jiragenta waɗanda suke lodo mai a ƙasashen da dakarunmu, dakarun musulunci suka tabbatar da duk jirgin da ya fito ta wannan ƙasar sai an notar da shi, ko jirgin wace ƙasa ne. Bata bambance ga ƙasar ba, ba Rasha ba, ba China ba, ba kowace ƙasa, in dai zai ɗauko mai daga wa'annan ƙasashen kuma ya ce zai biyo wannan hanyar, to su tabbatar da cewa sai an notar da wannan jirgin. Wato ƙasar China an ɓarar mata da ɗaya, an ɓarar mata da biyu, an ɓarar mata da uku, an ɓarar mata da sama da guda huɗu. Yau ita da kanta ta fito tana roƙon dakarunmu, dakarun musulunci ne Yemen, akan cewa dan Allah su zo su zauna. Idan zama za a yi, a zo a zauna, su dai suna buƙata a dinga barin jiragen su yana wucewa. Jama'a, China fa, wanda mujauratu yau idan China ta ƙera makami, idan tana buƙatar a yi mata gwadi, wa'annan bayin Allah take ba. Kun ga yadda ta dinga taimaka musu da makamai wancan yaƙin da aka yi shekara 1 da rabi kenan. Kun ga yadda ƙasar China ta je ta gina musu airport ɗinsu, ta gina musu matatar man su.
Amma yau da aiki ya biyo ta kan ƙasar China, nuna aka yi babu sani ba sabo. Ƙasar China da kanta yanzu ta fito tana ba da haƙuri akan su dakatar da ɓarar mata da jiragenta. Kuma sannan idan ana buƙatar zama, a zo a zauna. Amma mun san da cewa ba wai yin China ba ne. Su ƙasashen da suka tsokalo yaƙin dai suke neman a tsagaita wuta, abin kuma sun rasa inda za su kama, shi yasa suka je suka biyo ta China. Kuma abin da zai baku mamaki, da dakarun musulunci ne mai suka tashi fa, ba su bambance wannan muna shiri da ita ko kuma wannan ba ma shiri da ita ba ne. Kawai duk wanda ya ɗauko daga wannan gurin, kawai ko na ina ne barar da shi za a yi. Yanzu gashi nan suna ba da haƙuri, suna cewa a zo a zauna, idan ma zama za a yi, a zo a zauna, abin nan ya isa haka. Jama'a, China fa, za ku tabbatar da cewa mutanen nan ko suna aikin su ne yasu yasu, kuma suna buga duniya siyasa kamar inda wa'ancan marasa hankalin su ma suke buga duniya siyasa. Za mu yi ne ga baki ɗaya, mu ma kar ku bar mu, mu ɗin ma da muke goyon bayan kar ku bar mu, saboda ma a tabbatar da cewa da gaske ake, babu rana. To yau gashi nan ƙasar China ta fara shiga. To yanzu ne za a dakata idan za a dakata, kuma dole a saki hanya, dole a ba su yancin su, dole ne su yi abin da sai ga dama. Yau ga ƙasar China ta fito, yau ga ƙasar China ta fito, ba fa wai ƙasashen Europe ko kuma wasu ƙasashe a duniya ba fa, ƙasar China da kanta ce ta fito tana ba su haƙuri a dakatar da barar da jiragen haka, musamman ma na ƙasar ta. To Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. Yamanai mutanen Allah.
Alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa a yanzu duk duniya idan akwai wanda yake so ya ga an tsagaita faɗan nan da ake yi a yanzu a duniya, babu kamar Trump. Duk duniya ya rasa inda zai bi ne. Ya rasa inda zai bi ne, kuma duk hanyar da ya ɗauko wajen da yake ganin cewa zai ci nasara fa, idan ya taɓa babu nasara sai faɗuwa sai bala'in asara. Duk duniya a yanzu abin da jamhuriyar musulunci ta faɗa kenan, ta ce duk duniya a yanzu babu wanda yake tuntuɓar jamhuriyar musulunci akan su zo su zauna, su zo su zauna, duk wani bukatunsu da suke buƙata a yi, a yi, a su tabbatar da cewa a yi, a dai dakatar da faɗan nan, a dakatar da shi. Amma wallahi jamhuriyar musulunci ta ce kawai yanzu aka fara. Babban abin takaicinsu da bakin cikinsu, duk inda jamhuriyar musulunci ta lalata a ƙasashen nan, yau jamhuriyar musulunci ta sa ido ta ki bari a zo a ƙara ginawa, ko kuma a jibge sojoji, ko kuma a jibge abubuwan kariya, ko kuma abubuwan sadarwa. Duk ƙasashen nan daga an fara za ta kai hari gurin. To yanzu sun tabbatar da ba kuma hanyar da suke so su bi wajen amfani da 'yan tawaye, wato da wayanda suka ba bindigu, da wanda suka ba bindigu su raba hankali, abun babu. Jamhuriyar musulunci sai bi take tana toshewa, an rasa yadda za a yi. Kai, a yanzu an yadda ma cewa za a duk wani jirgi a ɗaura mai tag, duk wani jirgin da zai wuce a bakin ruwan Hormuz, Iran ta duk abin da ta ga dama ta ɗaura a wannan jirgin. Su dai buƙatar su a zo a zauna, idan an zauna an tafi sulhu, a ba su dama su ƙara zuwa su kafa sansanonin su, su dai nuna wa'ancan ƙasashen su suke da duniya, ba Iran ce take da duniya ba, kad dai a kunyatar da su a duniya. Amma jamhuriyar musulunci ta dake kawai, ta ce a ci gaba da yi. Baya bacci, ga rashin lafiya, ga tashin hankali, ga rashin nasara, ya rasa abin da yake masa daɗi. Kuma jamhuriyar musulunci a kullum makamai take canjawa fiye da kuke tunani. To Allah ya sa mu dace. Wato jama'a, tun da aka fara faɗan nan a yankin Middle East ba a taɓa ƙasar Egypt ba, Masar. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Yau ba an taɓa Misira. Yau an kai wasu mugayen hare-hare a jirgin ruwa, wato jirgin dakon gas na ƙasar Amerika manya-manya wanda suka fi kowane jirgi girma na dakon gas a ƙasar Masar. A ƙasar Masar yau ɗin da aka yi wannan hare-haren da wasu drum-drum wanda ga baki ɗaya ya fisin ɗin jirgin, amma dai ana nan ana ta ƙoƙarin a ga yadda za a yi a ceto waɗanda suke cikin jirgin. Amma fa har yanzu ba a tabbatar da cewa ga inda harin ya taso ba.
Ba a san kuma inda ya taso ba, inda mutane da yawa suna kyautata zaton cewa wannan sabon Shahid ɗin, wato jirgin da Jamhuriyar Musulunci ta ƙirƙira, jirgi mara matuki, zai iya kai hari da kuma da wato zai iya ɓadda kamanninsa ya kai hari inda yake so ya kai ba tare da an gano inda ya taso ba ko kuma inda aka kawo harin. Idan ba ku manta ba, jiya ta fara hari a kansa, jiya jiya ta fara aiki da shi. Amma a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci bata fito ta tabbatar da cewa ita ta kai wannan harin ba. Amma kuma a yanzu ana nan ana bincike a gane a ina harin ya taso. Kuma ga baki ɗaya jirgin yanzu haka ba maganarsa. Jirgin dakon gas na ƙasar Amerika mafi girma a duniya yanzu haka yana ci da wuta. An rasa a daidai lokacin da ake roƙon Jamhuriyar Musulunci, ake cewa ta zo ta zauna, inda su ta ƙasa kuma suke ƙoƙarin yadda za su yaƙe ta, ita kuma tana cewa a zo a zauna, ita ma kuma tana ƙoƙarin yadda za ta yaƙe su. Wato wani yare Jamhuriyar Musulunci take musu: yadda kuka bi da ni haka zan bi da ku. Ba zan sake zama in saki baki da sunan kun tsagaita wuta ko kuma kuna neman sulhu ba, kuma ta ƙasa kuna shirya mun wani mummunan manufa. To yadda kuke shirya mun, ni ma haka nake shirya muku. Wannan shirya Kano na farko. Tun harin farko Jamhuriyar Musulunci ta kai Turkiya, amma bata kai Misira ba. Yau ga ƙasar Masar ta fara bakuntarta. Kuma ƙasar Masar, ƙasar America tana da dukiyoyi da kamfanoni wanda ya fi ko na wani ƙasa yawa, wanda ya fi kowane ƙasa yawa a ƙasar Masar, da kuma kuɗi da kuma dukiya a ƙasar Masar da kamfanoni, saboda sun fi kowace ƙasa yawan al'umma idan ka cire Turkiya. Idan ka cire Turkiya, to an fara kai kan kadarorin ƙasar Amerika. Kuma akwai kadarori mafi yawa, mafi yawa a ƙasar Misira, amma har yanzu ba a tabbatar daga inda ya taso ba. Wato wani game ne ake, wato a baki muna haɗuwa, kuma a ƙasa kowa yana buƙatar kowa, kowa yana neman kowa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su don ba su da amfani. In kuma masu shirwa ne, Ubangiji Allah ya
Wato idan kuka duba cikin 'yan kwanakin nan, gabaki ɗaya hankalin duniya yana so ya koma kan Iraki. Gabaki ɗaya hankalin duniya yana so ya koma kan Iraki. Ana so ma a bar batun Iran, amma bar batun Iran gabaki ɗaya saboda an latsa, an latsa, an tabbatar da cewa ba zai yi a shige ta ba, dole sai an haɗa da wayo da dubara kamar yadda suka iya. A cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma in ce a ji kaɗai, a ƙasar Amerika da ƙawayenta sun kai mugayen hare-hare a Iraki, sun kai yankuna da dama, kuma an yi asara, an samu shahidai fiye da yadda kuke tunani. A cikin shahidan da aka samu har an samu waɗanda suka zo ziyara, 'yan tattaki na Karbala kenan, wanda suka zo ziyara jiya, an kashe da dama daga cikinsu. To za mu dawo kan Iraki ne. Iraki tana da wata katanga da wani shinge wayanda duk yanda ƙasa wayanda kowanne, wato kowanne yana da muradi, yana da mutanensa a cikin Iraki. Ƙasar American tana da 'yan tawayenta a cikin Iraki, wato Kurdawa. Sannan Jamhuriyar Musulunci tana da makawamanta ita ma a cikin Iraki. A daidai lokacin da ake so a yi amfani da Iraki, ko kuma ce da bakin bodan Iraki ko Kurdawan nan, a kutsa ƙasar Iran, wanda suna so ne su kutsa, kun san ba su bari ba, suna so ne su ga sun kutsa, sun je sun kutsa Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa, wanda suka jarraba ta ƙasa, to suka jarraba ta sama, wanda abin ya gagare su. To sun tabbatar da cewa fa idan fa ba su kawo ƙarshen wa'annan muƙawaman ba fa, to muƙawaman nan na Iraki fa suna da makamin da su waɗanda Kurdawa waɗanda suke samun ɗaurin gindin ƙasar mamaya da ƙasar Amerika ba su da wannan makaman, kuma suna da ƙwarewa, kuma za su iya ma yi wa wa'annan Kurdawan fata-fata a lokaci ɗaya, duk da Kurdawan sun fi wa'annan makawaman yawa. To shi yasa za ku ga ana cikin hari kawai jihe suka kai hari wajen mi a zimma su su rage wa wa'annan mukawaman, wato wa'annan dakarun namu masu samun goyon bayan Iran ƙarfi sosai. Kuma cikin ikon Allah ba su samu wasu ma san inda suke ba dai sun kai hare-haren su. To wa'annan da kuke gani kaɗan daga cikin wayanda aka taɓa iyalansu ne masu ziyara, wanda suka fito kuma asalin 'yan ƙasar Iraki, wanda suka fito suna tabbatarwa da gwamnatin Iraki cewa to ta ɗauki mataki kuma ta ɗauka musu fansa akan wayanda aka kashe musu. Idan har ba ta ɗauka musu fansa ba, babu la babu ji babu wani abin da suka yi aka musu harara aka kashe su, to su tabbatar da cewa fa za su ɗauki, idan gwamnatin su bata ɗauki mataki ba, to fa za su ɗauki mugun matakin da duniya sai ta girgiza. Wannan 'yan ƙasan Iraƙin ne kawai, ba wai mukawaman ba ne. Har yanzu mukawaman ba su fito sun yi magana ba, kuma suna nan a shirye saboda sun san shirye-shiryen su. Kuma ga baki ɗaya comment ɗin so ake a samu kan gwamnatin Iraki ta ba da dama a haɗa kai a ƙurmushe wa'annan mukawaman, wato masu samun goyon bayan Iran, a kurmushe su. Idan an kurmushe su, sannan a yanda dai kuka ga Lebanon haka ake so a maida Iraki, yanda kuka ga Syria haka ake so a maida Iraki. To amma kuma al'ummar Syria mujauratun su gabaki ɗaya Ba kamar miji al'ummar Iraki ba ne, a Siriya ba ne da kuma al'ummar Labanan. Suna da ƙarfi sosai kuma suna da haɗin kai. Haɗin kan idan suka juya gwamnatin baya, dole ne ta sauka. Ƙasar America bata isa ta yi amfani kamar da ta yi amfani da gwamnatin Siriya kamar take amfani da gwamnatin Labanan ba. Su da kakku ne, kuma sannan mabiya Ahlul Baiti ne na gani kashe ni, wanda da su da ƙasar America kawai mutuwa ne. To yanzu dai rikici cikin gida yana son ya ɓarke a ƙasar Iraki, musamman yadda suka ga 'yan kwanakin nan da ake ta gara musu shugabansu ya je America, ya je Turkiya, ya je dai ƙasashen Larabawan nan. Sun tabbatar da cewa akwai wani mugun abu, duk da ba a tabbatar ba, shi ma bai fito ya tabbatar ba, amma akwai abin da yake niyyar faruwa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
To jama'a, mugu fa shi ya san makwantar mugu. Na rantse da Allah, duk wanda aka ce ya san ka, ya san halinka, to ya gama da kai kuma ya sha maganin ka. Wannan da kuke gani, jamhuriyar musulunci ne jiya ta yi wani sumame a manya-manyan garuruwa wanda suke bakin bodan Iraki da Iran, yankin Kurdistan kenan. Manya-manyan garuruwa, to ƙauyuka da kuma garuruwa wanda suke bakin boda amma kuma a cikin Iran, wanda mafi akasarin mazauna garin nan Kurdawa ne, wato 'yan tawayen Kurdawa ne, wanda jamhuriyar musulunci bayan lugudan wutan da ta dinga yi musu ta sama a bakin boda da kuma kai manya-manya manyan garuruwansu wanda yake yankin Kurdistan na Iraki, wato jiya kuma sai ta kai mugayen sumame, wato ta kai mugayen sumame a ƙauyukanta wanda yake mallakin jamhuriyar musulunci, inda ta kama mutane sama da 500 zuwa 300, wanda kuma wa'annan mutanen gabaki ɗaya ana zargin su, ko kuma ce an kama su dumu-dumu da haɗin kai da Kurdawa na tsallaken Iraki, da ƙoƙarin ƙulla wata muguwar munakisa da tayar da tarzoma da kuma makamai yanda za a yi amfani da su, kuma sannan a yi amfani da jibga-jibga da a yi amfani da ƙasar American na ƙoƙarin su tayar hankali wajen yadda za su ɗauke wa jamhuriyar musulunci ta ko ta ina hankali, su cimma burin da suke so su cimma a jamhuriyar musulunci. To jamhuriyar musulunci jiya sai ta nuna ƙwarewa. Sun kai hari jiya da daddare. Da suka kai hari, suna so su ƙara rage wa jamhuriyar musulunci ƙarfi a Iraki. Ita kuma sai ta je ta yi sumame a garuruwan da duk abin da ake ana kallon su. Ana safaran makamai, ana safaran mutane daga yankin Kurdistan zuwa cikin Iran, ana safara, duk ta rabu da su. Jiya sai ta nuna ƙwarewa, ta dinga bi gida gida, lungu sako, ta dinga zaƙulo wa'annan Kurdawan, tana kamawa da hannunta kuma da makamansu. Ta kama sama da mutane 500 a jiya kaɗai aka yi haka. Daidai lokacin da da daddare, wato a yau aka yi abin, da daddare suka kai hari, suna ganin cewa za su rage musu ƙarfi, saboda sun san cewa mukawaman Iraki za su idan suka ce za a yi amfani ta ƙasa ne, ba za su bari a yi amfani ta ƙasa da wa'annan Kurdawan ba, su ma za su shiga su taimaka wa Iran ne. Sai suka kai musu harare. Ita kuma Iran ɗin sai ta bi garuruwan da ƙauyukan da suke bakin boda, wanda suke bakin boda da yankin Kurdistan ga baki ɗaya, ta bi ta mamaye garuruwan da yawa, ta kama dubunnan makamai, kuma ta kama ɗaruruwan matasa wayanda aka haɗa wannan munakisar. Na rantse da Allah, jamhuriyar musulunci Allah ne ke masu yaƙi. A daidai lokacin da suke so su taso da na Irakin, su taso da na Turkiya, su taso da na Siriya, su taso da sojojinsu ta ko ta ina, a fara da ta cikin gida. Amma yau gashi ta riga ta daƙile, kuma ta zuba ɗaruruwan sojoji, dubunnan sojoji a wannan yankin, ta mamaye garuruwan nan gabaki ɗaya, ana kallon shiga da fice na mutane a bakin boda kenan. Idan kuma ta kama, ta kai manya-manyan hare-hare a sansanoninsu, a kominsu da daddare idan ta kama a yau ɗin nan kenan, a yankin Kurdistan ɗin kenan. Jamhuriyar musulunci duk inda suka fito ba nasara. Duk inda suke tunanin cewa idan suka latsa za su samu hanya, jamhuriyar musulunci sai ta je ta rufe, ita kuma idan ta latsa sai ta samu hanyar. To Ubangiji Allah sa. To jama'a, yau Mr. Tambo Mudi na jihar Delta ya haɗu da kasansa, ya haɗu da fusatattun matasa wanda suka masa dukan sakwara. Saboda ya jaddada mubaya'arsu ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a jihar Delta, kudancin Najeriya. A kudancin Najeriya. Wannan ba fa su ne ya kamata su yi wannan abu ba fa. Ba fa su ba ne ya kamata su yi wannan abun fa, mu ne ya kamata mu yi irin wannan abun. Amma idan ka tsaya ka dube mu, wai a cikin mu ne zaka zo ka samu wani har yana tallan Ahmed Bola Ahmed Tinubu a tsakiyar kasuwa. A tsakiyar kasuwa yana talla, yana cewa sai Ahmed Tinubu a arewacin Najeriya. Wanda duk wani abu na jin daɗin rayuwa, duk wani abu na takaici, na bakin ciki, sai ka zo arewacin Najeriya zaka same sa. Yan kudancin Najeriya shiru, babu ruwansu. Duk wani a yanzu yanda ake bunƙasa kudancin Najeriya, wallahi bai da bambanci da ƙasashen waje, bai da bambanci. Duk wani bajet idan ka tsaya ka duba, daga Lagos sai kudancin Najeriya, daga Lagos sai kudancin Najeriya. Kawai tsadar rayuwa ne kaɗai suke da shi. Ba sa mutuwa, ba a sace su, ba a kashe su, ba a musu komai. Kawai tsadar rayuwa ne kawai.
Amma wannan bawan Allah, saboda ya fito ya ce sai Tinubu, ku ga irin likitan dukan da aka yi masa. Amma mu da ake kashe mu, ake sace mu, ga tsadar rayuwa, ga rashin wuta, ga rashin ruwa, ga duk wani abin da kake buƙata na masifa. Wallahi arewacin, idan ka dubi kudu, ka kalli arewacin Najeriya, mu a jahannama muke. Amma wai a cikin mu zaka ga mutum ya sa babbar riga ya zo yana cewa sai Tinubu, an rabu da shi. Wallahi azim, mu ne ya kamata a ce mun yanke kunne, mun cire hannu, mun yi wa mutum dukan tsiya, in ma ya mutu can shi ya sani. Amma sai ga ana cewa sai wani kawai idan ya biya kuɗi. Wai jama'a, lashe mana zuciyar mu ake yi ne? Mu yan arewacin Najeriya, lashe mana zuciyar mu ake ne sai yadda aka yi da mu? Kwata kwata ta kowane ɓangare ba mu da zuciya, mu san kanmu ba ta kowane ɓangare. Yanzu wannan ba abun kunya ba ne ba? Dan kudanci ne fa, amma mu ne za a ga sirara, za a ga su mai sana'a, za a ga mutane a tsakiyar kasuwa sun tara mutane suna ba su kuɗi. Kuma wanda za ka je ka bincika, wataƙila dan uwan shi ya taɓa shiga cikin masifa. Allah ya sa mu dace. Idan za mu tashi, mu tashi yanzu ga baki ɗaya. Tunanin Tinubu a wannan 2027 ɗin da wannan zaɓen, wallahi baya tunanin arewacin Najeriya a ɓangaren ƙuri'a. Ya riga ya gama, ya ci kawai. Tunaninsa kudanci ne kawai, tunaninsa kudanci ne kawai. Yanzu duk wani kalubalen Tinubu, wallahi ba arewacin Najeriya yake ba, a kudanci yake. Saboda mi? An riga an gama da mu, da bayi duk ɗaya ne kawai. Allah ya